Kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, wannan Abba Sale kenan, ɗaya daga cikin yaran da suka je farauta a jejin gaban Sabon Gayan, a inda suka yi katari da wasu 'yan bindiga waɗanda suka buɗe musu wuta, wanda har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ba a gane kimanin ko matasa nawa ba ne suka rasa ransu. Wannan mamaci da aka kawo shi nan mai suna Abba Sale ya ɗaya daga cikin waɗannan yara da suka fita wannan farauta, a inda kuma harbi na bindiga wajen kusan guda bakwai ne a jikinsa wanda suka mai daga-daga, a inda daga bisani ne aka samu gawawwakin su bayan an shiga dajin an ɗibo sauran waɗansu yara. Yaran da aka kashe suna da dama. Akwai wasu daga Makera kamar mutum biyu, akwai guda tara a Sabon Gayan, nan Nasarawa akwai mutum biyu wanda ɗaya ya rasa ransa, wanda kuma a na biyun ba a gan shi ba har yanzu. Wannan shine abin da ya faru a yanzu haka. Kamar yadda kuke gani, muna nan makabartar ne kai tsaye a inda ake gudanar da wannan jana'iza na wannan yaro. Saboda haka, da fatan za ku ci gaba da binmu a cikin wannan sashi.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mashi, Allah ya masa rahama. Sauran yan uwa da ya tarar a lahira na musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Duka wanda suke cikin damuwa a cikin kaburburansu, Allah ya ɗauke musu. Wanda suke cikin ni'ima, Allah ya jaddada musu. Mu da muke da rayuwa, Allah ya sa mu gama cikin addinin Musulunci. Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah sa ƙarshen mu ya kyau, Allah sa lahiran mu tafi mana duniya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Karanta Fatiha, Salatul Fatihi, Allah ya amsa addu'o'in.
Fatiha ma Salatul Fatihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. سبحانه وسلام على المرسلين والحمد
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuke gani, nan ne gidan wannan mamaci Abba Sale, wanda ya rasa ransa sanadiyan harbin 'yan bindiga wanda ya bi mafarauta a cikin jeji. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin gidan domin mu ji daga bakin ahalinsa da kuma 'yan uwansa, musamman mahaifi da mahaifiya da kuma wasu daga cikin 'yan uwansa. Saboda haka ku biyo mu.
Komai dai muƙaddari ne, kowa da hanyar da Allah ya zaɓa yadda zai biya mutu, baya kauce ma wannan ƙaddaran. To shi kamar yadda ke magana, yana gida, ma'aikaci ne, yana da handwork. Dan mu zai wuya duk wanda ya san nan gidan ba wani yaron da yake tasowa tun mahaifin mai na raye, tun kana ɗan ƙarami ana neman maka inda zaka dogara, inda zaka dogara da kanka. So yana aikin shi, yana da shagon shi, yana walda. Kaddara dai da ta zo dai, an ce an ta kiran shi ya fito, su zo su fita, ya ce ba zai fita ba. An ta kiran shi, amma idan ajali ya kira, babu makawa sai kaji, babu makawa sai kaji. Kawai kwatsam sai nake samun labarin yana cikin wanda aka ce wayannan mutanen 'Yan bindiga daɗi, wanda shi ba ma maganan ma an yi garkuwa da shi bane ba.
'yan bindiga.
Sun tsinkaye su kawai sun buɗe mai wuta, harbi a jikin shi daban-daban kashi bakwai, a ƙirji, a ciki, a baya, a hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun ziyarci unguwar Makera cikin karamar hukumar Kaduna ta Kudu, a inda a wannan gida da kuke gani kusan mutum biyu ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon wannan iftila'i na harbin 'yan bindiga ga mafarautan da suka fita dajin. Mun shiga cikin gidan mun zanta da ahalin gidan kamar haka.
Mijina ne.
Me sunan shi?
Adamu.
To gashi Allah ya kawo rayuwarsa ta zo ƙarshe ta wannan farauta da suka fita sanadiyar harbin 'yan bindiga. Ya kika ji, sannan kuma ya kuka rabu da shi?
Gaskiya da labarin ya iske ni ban ji daɗi ba. Mun rabu da shi lafiya. Har da zai tafi ma ya ban mun kuɗi in yi cefane, in yi girki. Shiru shiru ina jira ya dawo, bai dawo ba. Ban ji daɗi ba, amma na basu da Allah, Allah ya saka mu.
To ya kuka zauna da shi wannan mamaci, zamantakewa na aure?
Gaskiya yana da haƙuri, ya kasance mai haƙuri. Allah ya saka mun, sun cuce ni.
Wani mai rabon ganin baɗi wanda ya tsallake rijiya da baya, shi ma ya yi mana bayanin yadda al'amarin ya faru da su kamar haka.
Abin da ya kasance ranar Lahadi, to daman duk shekara ana buɗe farauta a Sabuwan Gayan. To ana ƙalla ana zuwa mutum 300 in ma ba fi ba. Kowa ana kiran Zaria, Kaduna, Abuja, wuraren dai da ake mutunci dai, kowa na zuwa Sabuwan Gaya a taru, dan mutum iya dan mutum. To sai ran Lahadin muna zaune mun ci abinci a daidai nan, sai muka ce za mu je yawon. Da yake ma mun kwana 2 ba mu je yawon ba ma, mun zo mun daina harkan, da yake dai tsautsayi baya wuce rana. Ko ni da abokina muna tafiya, ba mu gansu ba a filin gona, ashe sun ɓoye a cikin ciyawa. Kawai sai suka fara harbi ratatatatata. Kawai sai ne muka fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Alaji Ƙarran Adamu da shi daman ni da shi muna kusa da kusa ne. To saboda bala'in yayi bala'i, sai igiya na da nashi suka haɗe, wanda kwanan shi ɗin ya ƙare. Muna gudu, muna gudu, sai yake kuka. Sai nake ce mai ya haƙuri ya daure, suna bin mu a baya, ya daure mu kai wani ɗan ƙauye sai ya samu ruwa ya sha. To mun kai ƙauyen kenan, sai suka ce a sha ruwa. Sai na ce nan gurin fa an ce sun ƙwace garin, garin bai da kyau, ku yi sori mu sha mu ƙara gaba. To ni sai na ɗan ba su tazara kamar taku 10 haka, ina fitsari. To na yi haka kenan, na gama fitsari na waiga, sai na gansu a kan mashin da kitso a kansu Fulanin. Sai na ce, "Adamu, bayan ka." To kafin mayar da fuska na ga sun harbe shi a nan, ko yayi wani tsalle. Sai na fara gudu ni kuma. To da yake suna da yawa a gurin rijiya ana shan ruwa, kowa sai fashe a gun da suka ji na ihu bayan ku. To shine suka harba abokanai na da mutane dai can bayan ma. Ni a tunani na akalla gaskiya su kashe mutum sama da 50 a can baya. To daman daga wannan filin gonan nan, to nan ne dama aka gama gudun, saboda gaba akwai kwata, ba za su iya tsallaka da mashinan ba.
Ba mu taɓa ganin irin wannan tashin hankali ba. Daga batan yara su ce za su je abu, sai dai kawai mu zo mu ji labari cewa an kashe su. Kowa ya ji irin wannan abun, dole hankalin shi ya tashi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ya abin ya samo asali?
Eh to, labarin da muka samu cewa an ce sun tafi farauta. Daga farauta suna can gurin farauta, a according to yadda mutane suka gaya mana cewa suna can suka ga mage sai suka yi harbi. To tashin harbin da suka yi, to akwai bandit da suke cikin daji, sai suka ji yan bindiga, sai suka ji tashin karan bullet. Suna jin karan tashin bullet sai suka yi tunanin ko security personnel ne suka zo suka kawo masu hari, according to dai da muka ji, amma sanin gaibu sai Allah. To suna jin wannan karan sai su ma sai suka taso. Suna tasowa sai suka fara, sai suka zagaye su, aka kashe na kashewa, wanda suka gudu su ma suka samu suka gudu.
Gaskiyar magana, yau ana yi can, gobe ana yi a waje. To nan gaba ba mu san abin da zai faru ba, domin abu yana iya zuwa ya same ka har cikin ɗakin ka a cikin garin. In an gama da dajin ko kuma da ƙauyukan, cikin gari za a zo. Saboda haka muna kira ga gwamnati, lalle ne gaskiyar magana a ɗauki mataki. Yau da zuwan wannan gwamnati na ga shekara 5 kenan, muna na shida. To shekara 5 na shida, tsaron nan kullum maimakon a ci gaba sai baya ake ci. Kuma gwamnatocin nan ana ba su shawarwari, ba mu san yaya suke yi da shawarwarin da ake ba su ba. Saboda haka muna ba su shawara lalle su saurari shawarwarin jama'a. Kuma muna addu'a wannan yara Allah ya ji kansu ya gafarta musu, da sauran waɗanda suka haɗu da haɗarori irin wannan. Daga ƙarshe muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musibu gabaki ɗaya.
Da fatan Allah shi kyauta. Kun dai ga irin rahoton da muka kawo muku, kun ga abin da ya wakana a cikin wannan rahoto namu. Abin ban haushi, ban tausayi, ban mamaki da kuma ban al'ajabi. Da fatan mahukunta za su kula da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, musamman na ta'azzaran tsaro a arewacin ƙasar nan. A madadin mahukunta na wannan sashi na wannan gidan talabijin da kuke kallo, ni da na gabatar da wannan rahoto daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, nake cewa sai wani lokaci.